Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, barkanmu da yau. Hari da aka kai a Niger kwana 2 nan da suka wuce. Wai mutane suka hito, wasu suna jin daɗi, wasu har suna cewa ai laifin hukumar General Tchiani ne, laifin ministan tsaron ƙasa ne, su Salifou Mody da su Chef d'Etat Major, wai laifin su ne ba su kawo tsaro a ƙasa ba. Har suke haɗa wai magana na cewa lokacin Bazoum da lokacin Muhammadu Isu ba haka bane, wane ne da wane ne. To yan uwa, bari mu zo mu yi maganan gaskiya, mu yi maganan adalci, mu gani abun da ya faru na harkan tsaro tsakanin lokacin General Tchiani da lokacin Bazoum da lokacin Muhammadu Isu. Kafin mu shiga wani dogon surutu, dole mu gane abun da ya faru a lokacin zuwan General Tchiani da CNSP. CNSP suna zuwa suka ce tsaron ƙasarmu na Niger, sojawanmu ne zan mu yi tsaron ƙasarmu mu da kanmu. Sai suka kori sojawa duka na Amurka, na Faransa, na Germany, na Union European da har wasu sojawan ma Italy da sauransu. Niger sojawa suka ce sojawanmu ne da kayan aikinmu da strateginmu ne, ba mu buƙatan taimakon kowa daga kowa, mu ne zan mu kare ƙasarmu. Muka haɗa kai tare da wa'annan mutanen namu Mali da Burkina Faso na IS da mu kare ƙasa, har muka gani sojawa 5,000 da aka sa wanda suna zarganiya tsakanin gefe na IS. Wannan tsaron ƙasa ne wanda Niger take yi da zaman kanta. Yanzu kusan shekara 2 ba mu ji a lokacin General Tchiani ba inda muka ji cikin wa'annan sojawan wani ya sace kuɗin sayan makamai ya je ya ɓoye, wanda ya kawo sababin abin da yake faruwa a yau. Ba mu ji a cikin mutanenmu na CNSP ba wanda muka gani aka kawo wani ɗan ta'adda a cikin Palais Presidential ko kuma ya haɗu da wani babban cikin sojawa har yana barin shi ya je ya hito kamar yadda ya ga dama. Mun gani 'yan ta'adda da suka ajiye makamai, wani abu ne muna jin daɗin shi na cewa duka wani mai ta'addanci ya ajiye makamai don a gyara ƙasa. Gyara suna yi wa'innan sojawan. To in mun koma baya, lokacin Muhammadu Bazoum, mun gani lokacin da yake gayyata 'yan ta'adda na Niger a cikin Palais, yake ba su kuɗi, har yake cewa wai yana sasantawa ne da su, amma baya kama su kuma baya ma wani yaƙar su, har yake hitawa yana buga ƙirji yana cewa sojawanmu na Niger 'yan ta'adda sun yi su ƙarhi, sun yi su mazakunta, sun yi su kayan yaƙi, kuma har ya ƙara jinjina da cewa dole ne sai mun zamna da sojawan ƙasashen waje. Lokacin Muhammad Bazoum ƙasarmu tana nan cike da sojawa na Turai a cikin ƙasashenmu kuma babu wani amfani. Lokacin Muhammad Isu haka, shekara 10 bayan lokacin da aka so a kawo mana Operation Barkhane, shi ya tashi yake kare abun, yake cewa ai mu ba mu da ƙarfi, in ba a kawo mana sojawan Turawa ba ƙasashenmu za su tarwatse. Statistic na tafiya, masu ilimin tsaro, masu ilimin siyasa duka in sun hiddo, yau Niger ta yi tsaro da sojawan mu kaɗai a bisa lokacin da Bazoum da Muhammad Isu, lokacin da akwai sojawan ƙasashen Turawa. Wannan gaskiya ne a ajiye, amma da ke Turawan yanzu su ne muka kora kuma ba su so mu gani abun alheri da abun kirki da sojawan mu suke, sai suke yaɗa ƙaryace-ƙaryacen cewa ai yanzu ne tashin hankali ya fi yawa a cikin Niger. Wannan labarin ƙarya ne. To tsakaninmu yanzu mu 'yan Niger, ta ya ne zan mu zo wai muna jin daɗin an kashe 'yan uwanmu a cikin ƙasa? Kawai don cewa ba parti politique mu bace take hukunci, kawai don cewa ba 'yan siyasa mu bane suke hukunci, kawai don cewa ba mutanen da muke so bane su yi hukunci. Ko mun ɓacewan siyasa, ko mun ƙiyayyata da General Tchiani yau, menene zai sani wai in ji daɗin kashe ɗan Niger? Mutum 44 suka mutu, kuma akwai wanda halin su yana nan shi ma cikin wani hadari daban wanda su ma sun ji mu. Ta ya ne mu 'yan Niger muke yarda ana yi mana wannan yaudara? Akwai mutane da yawa wanda 'yan ma Niger ne suna nuna cewa su 'yan Niger ne, da su ake yaɗa duka labarin ta'addanci, duka labarin ƙarya. To 'yan Niger mu gane, 'yan Niger mu gane da cewa ƙasarmu cikin yaƙi take, ƙasashenmu cikin yaƙi suke. Neman 'yancin kan da kuke gani wa'annan sojawan namu da shugabannin IS suna yi, neman 'yanci ne na gaske. Samun 'yancin kai ne na cewa arzikinmu mu ne zan mu yi control arzikinmu, mu sai dama wanda muka ga dama kuma mu yi abin da muka ga dama da shi cikin hanyoyi na kirki. Cewa ne har magana in an kwana biyu IS kinan suna so su hiddo kuɗi nasu na kansu mu hita daga sefa. Ta ya ne su Turawan nan za su bar mu mu samu 'yancin kai? Daga IS sun hiddo kuɗinsu, franc CFA kusan ya faɗi. Babu wani abu, tun da duka wayannan ƙasashen da kuke gani, arzikin da muke da Mali da Burkina da Niger gagarumin amfani ne ga ƙasar Faransa da ƙasashen 'yan uwanta. Bai kamata a ce Yanzu lokacin da ya kamata mu haɗa kawunan mu mu duka, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da bayyana duka wani abu ko kuma wani azali da muke gani. Wai lokacin nan shine zan mu zo mu raka zargi, mu raka cewa wane ne da wane ne. Tabbaci ina ƙara maimaitawa, sojawan CNSP suna ƙoƙarin ɗaukan sojawa, sayan makamai da kare ƙasa, kuma mu ne da kanmu muke abunmu ba tare da taimakon wasu ƙasashe ba. Kuma tsaro dai suna ƙoƙari su yi. Ba a iya cewa 100% tunda 'yan ta'addan nan suna da masu haɗin baki, masu ba su labari 'yan cikin ƙasanmu, wanda wasu sun gudu hijira, wasu kuma suna nan ma cikin Nijar kin. Kenan sai dai mu ci gaba da yin addu'a, kuma mu ci gaba da haɗin kanmu, mu nisanci tunanin ta'addanci, mu gyara zuciyarmu. Yau in mutum da aka kashe a Nijar, abu ne da ya shahi mu duka 'yan Nijar. Kenan zaman lafiyan ƙasarmu gaba ɗayanta ita muke fata, tunda zaman lafiya shine farkon tahiya. Duk ƙasan da bata zaman lafiya, babu wani abu da zata iya. Allah ya sa mu gane, Allah ya gyara zuciyarmu, Allah ya sa mu dace.